Wal izzu fi taqwa, izza tana taqwa. Ka zama mai taqwa, to Allah zai baka izza. Wal hurriyatu fil qana'ati, yanci yana cikin qana'a. Qana'a shine wadatar zuci. In Allah baka wadatar zuci, baka da kwaɗayi, to zaka ganka mai yanci. Haka ne ko baka? Daga kawaye gari ba mai maka, ba wanda yake da wani abun gori da zai maka, to zaka ji ka kana da yanci. Zaka faɗi gaskiya, zaka yi mu'amala da mutane a tsari irin naka, on your terms, ba yadda ake so ba, yadda kake so zaka tsara ma kanka yadda zaka rayu. Haka ne ko ba haka bane? To kullum ka zama kana da shiri da Allah, sai Allah ya rufa maka asiri, ya kuma taimake ka, ya tsare ka daga dukkan abin da ke sunansa kaskanci. Shi yasa a cikin addu'ar magabata sukan sa "Allahumma a'izzani bi ta'atik wa la tudhillani bi ma'siyatik". Ka riƙa wannan addu'ar: "Allahumma a'izzani bi ta'atik wa la tudhillani bi ma'siyatik". Ka daure ka riƙa wannan. In ka saba da wannan kuma da gaske har zuci, sai ga Allah madauki ya mai da kai cikin masu da'a, kuma ya baka buwaya, ya sa kwarjininka. Ba irin waɗanda suke neman irin wannan ta hanyar tsafi. Masu siyasa ana cewa suna yin wannan ko suna zuwa wani ana yanka musu zaki ko menene, fatar zaki, a haɗa musu da mai, wai za a riƙa jin tsoron su. Wannan duk tatsuniya ce. Harkar tsafi kuma halaka ce. Yau bai kamata mutum ya halaka addininsa, duniyarsa da lahirarsa duk su lalace akan a girmama shi ba. A girman kuma na me? Mutum yana mutuwa an manta shi, yana mutuwa an manta shi. Duniyar nan tana da wani sirri, ya uwa, wallahi in ka san shi za ka zauna lafiya da kanka, za ka zauna lafiya da mutane, saboda za ka samu zaman lafiya da Allah. Ku duba ku gani a tarihi, kamar da ambata ɗazu wannan dangane da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu taɓa shi wajen cutar da shi. A rayuwar yau da kullum kawai ka ɗauki wannan misalin, za ka ga duk mutumin da yake da alaƙa mai kyau da Allah, shine Allah ke wanzar da sunansa. Sai Allah ya wanzar da sunansa. Me yasa zaka ga galibi a ƙasashe shugabanni sukan yau idan mutum ya mutu, yi wa ƙasa wani abu na hidima, sai a bashi kyautar wani matsayi ko a rataya masa, misali ya samu wusha na kaza da kaza, matsayin kaza da kaza, an bashi lambobi irin na Ingila da OBE, yanzu kuma a ce MNI, a ce aiwa, duk irin waɗannan ai matsayi ne saboda an recognizing wani aiki da mutum yi. Ko in ya mutu kuma, ko a sanya ma wani titi ko makaranta ko asibiti ko menene sunansa, duka saboda ya khuludu zikruhu, saboda ambatansa ya daɗe. To idan mutum yana kan harkar da'a ga Allah, ba ya buƙatar duk waɗannan, sai kaga zikirin nasa ya zauna, ai ta ambatansa, ai ta ambatansa, ko an ko an so. In ko mutum yana da matsala tsakaninsa da Allah, baya yi don Allah, ko yana yin wani abu don neman girma, wala yana mutuwa sai ga duk kowa manta shi. Allah ne zai sa a manta shi, a manta shi kakaf. Ana dawowa daga kai shi bayan ya rasu sati ɗaya, har 'ya'yansa sati guda sai ga duk an mamanta an taɓa yin wani ɗan adam mai suna wani. Da ka shi yasa wallahi in ka tsaya tare da Allah, to a nan za ka samu. Kaga dai wannan ambatan duniyar ne ma ake ta kokowa a kansa, ba ambatan lahira ba. To ambatan duniya din, amma a riƙa tuna ka, ana ambatan ka da alheri, wallahi shine ka tsaya da aikin Allah, sai ka ga sunanka ya wanzu. Matar da take sharar masallaci da ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya a wata riwaya wani mutum, ina wani ko ina wance? Aka ce ai ya mutu. Ya yi me yasa ba ku gaya mun ba? Ai lokacin kaza da kaza da kaza. Aka je aka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabarin, ya mata sallah akan kabari. Tana da ambato har zuwa yanzu ko ba ta da shi? A wancan lokaci da yawa ba a santa ba, ba a santa ba, amma aikin da take sharar masallaci gashi kullum muna karanta hadisin. Saboda ne alaƙa mai kyau da Allah ita take haifar ma mutum komai a duniyar, a ambace ka, a lahira kuma dama gidanku ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To